Majalisar Ɗinkin Duniya MDD ko in ce UN tare da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suna ƙara shiga tashin hankali a kan rahotannin da ke fitowa daga ƙasar Koriya. An zargi shugabancin ƙasar Koriya ta hanyar bautarwa tare da tirsasa mutane gurin aiwatar da ayyuka masu kama da yanayin bauta, inda aka ayyana wuce wannan mataki akan fasaha da kuma ci gaban duniya. An zargi shugaban ƙasar na Koriya Kim Jong-un da laifin aiwatar da hukuncin kisa akan mutane masu rarraba fina-finan da suka kasance na ƙasashen ƙetare. An ayyana matakin hukuncin kisa ba wai akan masu kallon fina-finan ne kaɗai ba, a hukuncin kisan ya taƙaita ne akan waɗanda ke samar da fina-finan tare da raba su ga 'yan ƙasa. Yayin da su kuma makallatan fina-finan wanda suka kasance fina-finan ƙasashen waje ne suke samun mummunan hukunci daga kotuna wanda suka haɗa da ɗauri da kuma ayyuka masu wahala. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ayyana cewa tsananin tsaro da fasaha ya ba wa ƙasar ta Koriya damar kula da mutanenta ta hanyar tirsasa su tare da hana su ƙudure-ƙuduren da suka kasance wajibi ne a kan gwamnati ta ba al'ummata na more rayuwa. Shugaban ƙasar na amfani da tsarin tsaro da tsaro gurin cewa babu wani abu daga ƙasashen waje wanda zai shafi tunanin al'ummar ƙasarsa. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana cewa a cikin shekara 10, ƙasar Koriya ta Arewa ta ƙara tsaurara tsaro ga al'ummar ƙasarta yayin da ake ci gaba da hallaka mutane kawai don sun samar ko kuma rarraba fina-finan dirama na ƙasashen ƙetare. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ci gaba da cewa iyalan Kim sun shafe tsawon shekaru 70 suna mulkin ƙasar ta Koriya ta Arewa, yayin da a cikin shekaru 10 nan suka ci gaba da zafafa al'amura ta hanyar yin amfani da fasaha gurin gano waɗanda ke ci gaba da karya dokoki tare da murƙushe su, inda suka ayyana shekaru 10 da aka shafe cikin tsaurara al'amura na tsaro a matsayin shekaru 10 da suke cike da tsoro ga al'ummar ƙasar ta Koriya ta Arewa. Babu wata al'umma da ake takura mata a cikin irin wannan yanayi na tsananin tsaro wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa rahoton ya samu sahalewa da kuma tabbata a kan sahihancinsa daga shaidu na mutane aƙalla 300 waɗanda 'yan asalin ƙasar ta Koriya ne waɗanda suka samu nasarar tserewa daga ƙasar, wanda suka ayyana halin da ƙasar take ciki a matsayin mafi tsananin ta'azzara. Domin rufe idanu da kuma rufe kunnuwan jama'a daga faɗar gaskiya ko jinta, an ayyana gwamnatin ta Koriya ta ƙara tsananta tsaro a kan al'ummar ƙasar domin ganin ta murƙushe su ba a samu wani ɓirɓishin adawa daga cikin gida ba. James Heenan, shugaban ofishin jakadanci na MDD, ya ayyana cewa ayyukan kisa a ƙasar Koriya ta Kudu sun ƙara ƙaruwa tun bayan kawo ƙarshen takunkumin COVID-19. Inda ya ayyana kisan a matsayin kisan laifukan siyasa da kuma na al'adu, inda ya ayyana a baya-bayan nan an kashe wasu ba'ari na jama'a sakamakon kallon shirin dirama na maƙociyar ƙasar, wato Koriya ta Kudu, shirin da aka yi wa laƙabi da K9. Heenan ya ci gaba da cewa tsarin na'urar leƙen asiri wacce ke sanya ido a kan rayuwar jama'a ya ƙara janyo ta'azzarar abubuwan, kasancewar gwamnati a halin yanzu tana da ikon sa ido ga jama'o'in da suke ɓangaren ƙasar ta Koriya ta Arewa. Heenan ya ƙara da cewa yara suna fuskantar ayyuka masu matuƙar wahala kamar haƙar ma'adanai da kuma gine-gine wanda aka ayyana da "Shock Brigade" a turance. Rahoton ya ƙara da cewa yawancin waɗanda ake turawa cikin wannan aikin tilas na Shock Brigade ya kasance yara ne 'ya'yan talakawa waɗanda ba su da cin hancin da za su bayar su guje wa ayyukan. A baya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amannar cewa wannan aikin bauta da ake tirsasa yara a ƙasar Koriya ta Kudu babban laifi ne a duniya kuma a iya ayyana shi da laifin cin zarafin ɗan adam. Wannan lamari ya biyo bayan wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa wanda ya faru a cikin shekaru 10, inda yake nuna ayyukan bautarwa tare da fyaɗe da kuma tilasta al'umma ayyuka masu wahala da tsare su a kurkuku adadin mutum 80,000 zuwa mutum 120,000. Wannan rahoto ya tattauna abubuwan da suka faru tun cikin shekarar 2014, inda yake ƙara ayyana ta'azzarar ƙara ayyana manya-manyan dokokin da suke da adawa da jin daɗi da walwala na ɗan adam a yankin ƙasar ta Koriya ta Arewa.